A tonan asiri da bincike a cikin masana'antar Kannywood, mukan yi binciken ƙwaƙwaf mu gano wani abin da ake ƙarya a kansa ko gaskiya a kansa. Wani jarumi a cikin masana'antar Kannywood ya yi magana, wanda shi ma an yi posting ɗin sunansa a cikin waɗanda ake cewa Ali Nuhu ya bawa mashin, kamar yadda za ku ji. Amma kafin nan, bari mu ɗan yi muku tsokaci akan mu ma wani abu da muka gano kafin jin maganar wannan jarumi. Duk da dai jarumin ya bayyana sunansa kuma bai ji tsoron hakan ba, ya yi cikakken bayani. Amma bari mu muku tsokaci akan wani abu da muka bankaɗo mu ma muka gano a wani ɓangare daban, musamman ma a cikin bayanansa da kuma sanin irin yadda Ali Nuhu yake tafiyar da abubuwa, kamar yadda an gano cewa Nuhu Abdullahi ya kalla da bai niyya ba. Duk dai za ku ji a cikin wannan bayanan namu a wannan shafi. To a binciken kwakwab da muka yi, bincike na ƙarƙashin ƙasa, abin da kake ganin gaskiya ne za ka iya binkitowa ka gane ƙarya ne, ko kuma abin da kake ganin ba gaske ba ne, idan bincike ya bincike sai ka ga cewa ya tabbata. Kamar yadda aka dinga sanarwa cewa Sarki Ali Nuhu ya raba babura, har aka ga dinga ganin sunayen wasu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood da sunan wasu ma 'yan masana'antar ne amma ba jarumai ba ne, amma dai an ayyana cewa sun amfana da wannan tagomashi da Sarki Ali Nuhu ya yi. To mun yi bincike mun gano wani abin daidai ne, wani abin kuma ba daidai ba ne. Ma'ana daga cikin sunayen da suka gani ana posting, kamar yadda aka gani wasu da dama idan an yi posting ɗin wa'annan sunayen nasu, sai dai su ga cewa ana kiransu a waya ana musu murna, wanda kuma wannan murna ce za ta tabbatar maka da cewa wani abu ya faru a wajen wanda yake maka murna. A nan ne za ka jira da cewa an mallaka maka wani abu, ko da kuwa bai zo hannunka ba. Ba za ka iya tabbatarwa da gaskiyar al'amarin ba har sai an kira ka daga inda aka yi posting ɗin, an ce ka zo guri kaza ka karɓi saƙonka. Ka je ka karɓa, sannan za ka gane cewa gaskiya ne. Amma dukan wanda ya kira ka, abin da za ka iya gaya masa, tabbas ni ma na ga an yi posting, ko kuma ka ce masa baka sani ba. Wayannan sunaye su ne suka dinga yawo a cikin social media a kodayaushe, kamar yadda za mu kawo muku ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wanda ya yi magana a madadin shi ma ya ji irin wannan saƙo an kira shi, sannan kuma ya tsage gaskiya. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Mutari, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, barka da shigowa cikin sashin inda muke tattaunawa da jarumai akan abubuwan da suke faruwa a Kannywood.
Ya gari?
Alhamdulillah, ya aiki?
Wallahi mun gode Allah.
A mun ga postin da sunayen waɗanda Sarki Ali Nuhu zai bawa babura.
Yi wallahi.
Kuma Na ga sunanka a ciki.
Insha Allah. Yi wallahi. Wallahi.
To Allah ya tabbatar da alheri. Wai da gaske an raba baburan ko kuma za a raba ne?
A an rarraba, yanzu ni kawai ya rage ban karɓa ba.
Duk jaruman da na ga sunayen nasu sun karɓa?
Insha Allah.
To babura ne kadai kuma da motoci?
A to wallahi ban sani ba gaskiya.
Ok, na dai ga babura jajaye kuma an ɗora hoton Ali Nuhu kuma an ce shi ne zai raba. Na ga hadda sunanka a ciki.
Eh wallahi kuwa.
A tambaya a nan, tun da kake a masana'antar Kano ka taɓa samun wani abu kamar haka?
Eh, sai dai ke.
Sai dai keke.
Yawa, wanda Mansura ta bani.
Mansura Isa.
Yawa, shi ne.
To daga Mansura Isa da ta baka wannan kyautar, sai kuma Ali Nuhu da ya baka babur kenan.
Yawa, sai shi kuma da ya bani babur.
To wani irin kira zaka ƙara yi da jaruman Kannywood waɗanda suka samu damammaki da su dinga taimakawa waɗanda suke cikin wannan masana'antar ba su da shi?
Eh, ni dai ina kira gare su. Su daure, domin duk abin da Allah ya baka kai ma ka ba wani, to fa zai kuma daɗa maka ne.
Gaskiya.
To yawa, duk abin da ka taimaki mutum ko da kuɗi ko da abinci ko da irin wannan, to ka faranta maka, ka faranta abokanka, ka faranta ƴan uwansa ma da kowa zai ji daɗi, zai kuma ci gaba da shi ma albarka yana godiya.
To wace irin kuma shawara zaka ba wa wasu wanda suka samu wayannan damammakin da su taimaka wa wasu, tunda ku yanzu ga ku an baku, ka a ƙara zaƙulo wasu waɗanda suke mabukata su ma a ƙara taimaka musu?
Yau wato ni kiran da zan yi, su ma ragowar waɗanda Allah ya sa suke da niyyar su yi, to su daure su yi, tun da gashi mu Allah ya taimake mu mun samu. To Allah ya sa a kuma duba waɗansu waɗanda su ma suke da jajircewa kamar mu, su ma a taimaka a ba su, shi ne kawai.
To misali yanzu kaman ku nawa ne a wannan sashin?
Eh, akalla kusan a shashin kamar wanne, wanda aka ba ko wanda ake so a ba?
Wanda ɓangaren na Ali Nuhu.
Eh.
Ku bakwai ne?
Ina jin tsakanin bakwai da takwas, dan ban ga fastin din ba ne dai, sai dai kira na da ake dai kai ana tiya ni murna.
To Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Mun gode, Malam Musa.
To madalla, to madalla.
To wannan kaɗan daga cikin hirar da muka tattauna da ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, Mutariya Ubandar kenan, wanda aka ce shi ma ya amfana, wanda shi ma kuma ya ce hakan ya ji, amma dai ana ta kiransa ana taya shi murna. To kamar yadda muka ce muku, wani abin gaskiya ne, wani abin kuma yakan kasance ƙarya ne. A wannan hotuna da aka gani guda biyu, akwai hotuna da aka sa hoton Sarki Ali Nuhu da kuma jajayen babura a bayansa sun kasance masa background. Idan mai kallo ya kula ya nutsu, zai iya ganin irin baburan da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake rabawa ne, wanda kuma zai iya ganin katangar gidan gwamnati, ma'ana dai Gamman House shine a gurin, wanda kuma Ali Nuhu ba a nan ya raba baburan nasa ba, sai dai a iya cewa wannan da aka ɗauko ake posting masoya ne ko kuma 'yan garin muna fata za su iya yin hakan ne da sunan su exaggeration, su zuzuta wannan kyauta da Ali Nuhu ya yi ta babura kaɗan, su nuna cewa baburan ma suna da yawa. To duk da dai hakan dai a iya yaba masa iya ƙoƙarin da ya yi, wanda kuma a tunani da bincike an gane cewa ma abin da Nuhu Abdullahi yake yi, jarumin masana'antar Kannywood, shine ya zunguro Ali Nuhu. Ma'ana dai Nuhu Abdullahi, ita kanta Kannywood ɗin ma daga baya shige ta. Irin damammaki da dama da wasu suka samu a cikin masana'antar ba su taimaka wa al'umma ba, shine Nuhun da ya zo ya kimaye gurbi ko kuma ya tona musu asiri, ya nuna cewa idan fa aka ba da kujera duk ƙanƙantarta ana samun alheri. An ga lokacin da Sani Danja ya riƙe wannan kujera, haka ya dinga raba babura shugaban matasan Najeriya da shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya bashi a wannan lokaci, wanda shugaban ƙasan ya kasa samun farin jini a wajen al'umma, sai da aka nemo masa Sani Musa Danja, aka ce shine jarumi wanda al'umma suke so, duk garin da ka je da shi za a ga an cika, musamman ma a cewa al'ummar garin cewa an sanar a gidan rediyo an zo da ɗan fim, ma'ana Sani Musa Danja. Haka Sani Musa Danja yake yin wata waƙa, Goodluck Samba Sambo, idan ya hau kan mambari mutane su cika suna ihu. A nan ne za a yi amfani da wannan dama, in ma shugaban ƙasa bai ci ba, za a ce ai mutanen gari kaza sun fito sun yi ƙawanya, sun yi tsinke, suna son sa. Irin wannan yana ɗaukar hankali, ko da ƙwatan mulki kai za ka nuna al'umma cewa ba ƙwata kai ba, al'umma suna son ka. Aka yi amfani da Sani Musa Danja a matsayinsa na jarumi, duk da dai daga baya sai da abin ya zame masa wata matsala wacce bayyanarsa a cikin fina-finai ya kasance ba a kalla saboda ya fito a wani ɓangare na siyasa. Abin da ya faru da Sani Musa Danja a wannan lokaci, shi jarumai suka tsunduma a yanzu a haka, sai aka ɗauki hankali akan cewa idan kana fim ba ruwan mutane da jam'iyyarka, amma sakamakon 'yan fim ba sa shiga cikin siyasa, Sani Musa Danja shine ya fara tsunduma da waccan sigar, kuma ya samo wata kujera da ya zo ya dinga amfanar da al'ummar da suke cikin wannan masana'anta. Akwai Shaba, wanda yana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, kuma ɗan gidan Sani Musa Danja ne. Su ne manya-manyan a haƙu, ma'ana na kusa da shi. An ga yadda suka amfana, suka amfanar a wannan lokaci. Shi sa ma aka dinga yi wa Ali Nuhu ƙorafi akan cewa ya hau kujera kuma an ga shiru, amma an dinga ganin hotunansa a Indiya yana zuwa yana kai ziyarce-ziyarce, wanda wannan abin a karan kansa ne, ko da kuwa masana'antar Kannywood yake yi wa. To ma'ana mu gani a ƙasa, ma'ana dai a kawo mana wani abu da mutane za su amfana. Idan ka samu naira miliyan 1, to ka mora wa masana'antar Kannywood ko da ɗaya 300,000 ne ko 200,000, ka ci 800,000. To an dai ji abin da ya faru da Sarki Ali Nuhu. Masu kiran wannan tasha da cewa tashar tonan asirin masana'antar Kannywood, to ko da hakan ne dai ba ku yi ƙarya ba, saboda muna ɗauko ɓoyayyen abubuwa muna sakawa a ciki. Akwai wani bidiyo da muka yi na dalilin haukacewar jarumi ko kuma darakta na masana'antar Kannywood, duk da dai jarumtar da ya ɗan kaɗan yake leƙowa a cikin fim.
Amma a darakta aka fi saninsa Ashir na Goma, dalilin haukacewarsa. Sannan kuma muka kawo muku wani shiri na dalilin da ya sa matan da Sha'ibu Lawan Kumurci ya aura suke mutuwa har guda biyu, kuma 'yan asalin masana'antar Kannywood. Kuma mun kawo muku wani shiri shi ma na rigimar Kamaye da shi da Abba Almustapha a cikin masana'antar Kannywood, duk a cikin wannan tasha. Idan kuka yi searching kuka duba ƙasa, za ku ga bidiyoyin namu. Ku danna subscribe da ƙararrawa.